Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Dama wurinka zan zo, gashi nan na kawo shi, uniform za a ba shi.
Ok. Tsugunna a nan.
Ka tsuguna.
Tsugunna.
Ko ba za ka tsuguna ba ne?
Ko ba ka tsuguna ba ne?
Na ɗiba, sai me kuma?
Ku wuce da shi a bashi ɗaki.
Wuce mu je.
Ala fidda na ɗaure. Ala fidda na ɗaure.
Gyare sabon nama ga kwaɗo nan ya bayyana.
Ina uban layin nan?
Sai oga, ƙara oga lafiya.
To ga baƙonka.
Jin daji taka ta same ka.
Cire takalminka.
Jagwaro.
Okay.
Wani ban gane fuskar gayan nan a waje ba.
Ko ka gane shi ko ba gane shi ba, gobe za ku haɗe a gona. Kai mutumi na, yadda za su baka tanna kana da auki za ka sha noma gobe.
Ala fidda na ɗaure. Ala fidda na ɗaure. Idan ma jazo za ka bar ɗakin nan ba.
Ana fitar da na ɗaure. Sai gani sai hange ba yacce za ku yi da mu. Kai, zauna da na tsaye kana tsaye.
Alai Sabi'u, yau kotu ta yanke wa Aliyu na zaman gidan yari. Na yi matuƙar ƙoƙarin hakan kar ya faru a gaban kotu, amma abin ya ci tura. Duk wata alfarma da zan nema a ƙasar nan na neme ta, amma sai da aka yanke mishi hukuncin nan. Yanzu haka ganina da kai na dawo daga gidan yarin da aka kai shi ne. Hankalina a ɗugunzume yake, maganar gaskiya.
Ayya, Gaskiya ban ji daɗin hakan ba, a ce ɗanmu yana kurkuku.
To ai wannan gwamnatin taku ce. Shi yasa na nemi ka zo gidan gonan nan mu zauna mu tattauna mu ga menene mafita. A matsayinka na sanatan da yake shugabantar kwamitin shari'a na majalisar dattawa, akwai buƙatar da za ka shigar wanda in ka zara ido za a biya maka ita.
Abin da na sani ne kuma ka sani. Shugaba da yake kai yanzu bai yarda da karya doka ba ko ƙin bin ƙa'idoji. Mu kanmu ba daɗin wannan gwamnatin muke ji ba, kai ma ka sani. Ta ya kamar mu a ce da albashin mu kurun za mu dogara? Ta ya za mu riƙe mutanenmu?
Duk waɗannan bayanan da kai na san su, saboda na bi diddigin abubuwa da dama. Domin abin ya zo da sauƙi ma, na yi iya abin da zan iya yi, kotun ma a sirrance ta yanke hukuncin domin kada nan gaba a samu wani rekod a jaridun ƙasar nan.
Amma ka yi farar dabara, gaskiya.
To shi yasa yanzu nake so in dawo ɓangaren ku na majalisa. Domin a majalisa ne za a iya kunno wa ɓangaren zartarwa wuta. Kuma kaga ya zama wajibi a tafi da majalisar, saboda duk magana ce ta interest.
Haka ne, sai dai ka sani gwamnati ta yi da farar dabara wajen naɗa shugabannin majalisa waɗanda za su goya mata baya. Mu kanmu wani lokacin hakkinmu ma sai mun tayar da jijiyar wuya sannan muke samu.
Yanzu Alhaji Sabi'u, kamar ni a ƙasar nan, kaga ya dace a ce ɗana yana gidan yari. Sanin kanka ne lokacin da ya kwaso ta a Amerika, na yi shige na yi fice na kuɓutar da shi. Sai haka ne zai gagare ni a ƙasata? A ce ko ina na je na nemi alfarma amma ban samu ba.
Ina so gwamnati ta sani cewa irin ku manyan mutane kuna da alfarma kuma dole ne a muku alfarma. Ta yaya za a ce kamar ka ɗanka yana kurkuku? Ka sani ni kaina alfarmar ka nake ci yanzu, domin ba da ban kai ba da ban kai matsayin da nake ba yanzu. Amma ta yaya za a ce kamar kai wanda ka bauta a ƙasa ɗanka yana tsare a kurkuku kuma baka da hanyar da ka tsirar da shi? Bai dace ba wannan al'amarin.
To, Alhaji Sabi'u, ni ma dai haka na gani. Wallahi wannan al'amarin ganinsa nake tamkar a mafarki.
Shawarar da zan baka ita ce ka ɗan rage shawagi a wajejen, domin jami'an gwamnati in suka ka sa ido kana sa ido da yawa a wajen, to ba shakka su ma za su saka ido. Ko da a nan gaba za mu yi wata cuwa-cuwa a fidda shi, abin ba zai yiwu ba.
To yanzu sai in ƙyale Aliyu a haka kenan?
Ya haƙuri, za mu ga yadda za a yi. Ya haƙuri Alhaji.
To, ƙirjina ya fara bugawa.
Ai muna tare da kai. Kai, zo nan, zo nan, bismillah. Zo riƙe shi mu tafi. A ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ka gane ko ka ba hankali da addan nan fa Jagwado, na san halinka ne, in ka sha wiwin ka hakurin yanzu sai ka je ka buga min a ƙafa ka mai da ni gurgu. Ran nan ma ina gani a biredi aka kama ita.
Uwar bare da
Wai ni Jagwado yaushe za mu bar gidan nan? Ni fa na gaji da zaman gidan ɗan kandan nan tsakani da Allah.
A lokacin kan yi za ka tafi wani me yasa kai laifin aka kawo ka? Za mu fita ni yanda ba na da buri a duniya da ya wuce. In bar gidan nan na yi ido biyu. Gani ga wannan Rabi'in sarkin gida.
Ai ni zan taye ma shi wallahi sai ka ma ɓalle ɓalle.
Har yanzu na kasa tana wani irin hukunci zan ma. In na kashe shi ban more ba.
Amma wai ba wata idea kai da kake da ita da za mu iya yagewa mu
Ka dalla wawa ɗan mai sakin zance saka ka kawai dalla. Ba kowa ne masoyin ma'anan ba.
Kai tulu bai bar gurin nan da Allah.
Allah. Dole bai nawa ne. Kai kake zare ma ido da samaran. Ku haɗe a magi in ka sato kakka ba shi dole bai. Dallawa kai ta sakin zance za mu yi wannan maganar daga baya.
A zan ɓara mu.
Ka gane?
Ga sarkin munafukan na ya zo.
Kai, me kuke a nan?
Waye kai? In ka da an ce kai sai kwata koma wuta ka gane?
Kai,
Sunana Jagwado, sunansa Eze, sunansa Tula Boy.
Amsa ta, me kuke yi a nan?
ina ruwanka?
Saboda me za mu gaya ma?
Ha?
Kurkuku ce gidan ka zo na zo gidan kowa da kowa. Waye kai da zan gaya ma me zan?
Ina ruwanka ma da abin da muke?
Ku iya bakin ku wallahi. Sarkin kuke faɗa wannan? Wallahi ubanku za ku ci a gidan nan, ka ji na faɗa ba.
Idan ka sake zagin marana ta farko a gidan nan na tsiyaye ma wannan idan. Na rantsi sai na tsiyaye ma ɗayan.
Ba wani sarki sai Allah.
Kai, to ba ku isa ba kamar yadda na gaya muku ku yi wani abu a gidan nan ba tare da izini na ba. Kuma ya zama dole duk abin da za ka yi sai ka nemi izini. Baka isa ba. Baka isa ba. Baka isa kai wani abu a gidan nan ba.
Kamar ya.
Ubana ne kai?
Kai gwagwarmayar da ne wallahi ƙarya kake, kai tsararo ka ce za ka yi.
Kamar ya?
Baka isa ka yi shi kai karkon da ne ba.
Kai ban da bin doka a gidan nan da wani ɗan haramun ɗin da ya isa ya ringa gaya sarkin gida wannan kwaza-kwazan ba mu bi ta kansa ba. Kai ka san ni tun a gareji, manafinci ne da san zuciya ya sa ka bi wannan ɗawan.
Kaga Baba Rabi, ba ma haka da kai, ba ma haka da kai.
Sarki, eh me yake faruwa a nan ne?
Sharri zai mana. Sharri zai mana.
Yawwa, yawwa, gane yallaɓai, wannan ɗawan algazar ne, ka gane ko? Mun tonan gwarin muna shashshare su ne da tawaga ta mu shara mu yi rumfa, za mu yi majalasi, za mu gayyato ɗan dogara ya takarda mun tura muku, ko ba haka ba ne ba? Da ke algazar ne to yake ta babbata abubuwan majalasi, za ya ambaci masoyin Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma baya su, shi isa ya shigo da wannan yanin.
Rumfa fa kawai za mu yi fa, mu rumfa za mu yi a zuwa ya majalasi. Amma gayan nan kawai saboda ka dube shi fa tsofai tsofai da shi duk an barbaɗa mai gishirin mutuwa, amma ba zai daina ƙarya ba. Allah ka daina ƙarya mai malam ka jigo.
Allah ya taimake ka. Ni da hukumar gidan nan amana ne. Ba kuma a isa a yi wani abu ban sanar da hukumar gidan nan ba. Wannan dalilin yasa na zama sarkin gida a gidan nan, kuma waɗannan yaran biyu ba su isa su ƙulla abin da za su tsone min idan da zan kasa faɗi ba. Jiya da daddare ina jin su suna mitin ɗin yadda za a yi su bar gidan nan.
Ka ji ƙarya.
Yau da safe muna fitowa ya zo yana gwada tsawon shi da katangan nan a can. Ƙarya ne?
Tunku ya tafi.
Yallaɓai, na je in gaida mai unguwa ne, ƙarya yake mun wallahi, ƙarya yake mun.
Wannan wurin da suke sharewa so suke su shirya shi wajen da za a riƙa haɗuwa ana tattaunawa, inda za a tauna tsugudidi da gulma ta yadda za a yi a ci mutuncinku.
Baba Rabiu, a wannan gidan ake shirya wannan abun?
Tabbas. Ni duk wani abu da nake a gidan nan ina yi ne don in kare mutuncinku, don gida ne na gyaran hali. Ku bincika wannan magana, idan akwai ƙarya ku hukunta ni. Idan kuma ba ku yadda ba, shikenan ko mu Allah taimake ka.
Sarki. In na koma ofis ka same ni.
An gama ranka ɗin.
Gane Nan gayan kasafi ya mana ba haka akai a gaban Stula boy akai.
Labai. mutumin nan fa
Ba haka abin ike bai caka ji na faɗa haka na faɗa ka a ce mun karya doka har takarda maka tura. Muka rubuta ta inform operating ko ba haka ba ne ba, saboda a ba mu dama dan dogare ita wo imana majalisi. Shine kawai abin da rami, amma ga ya to ya kakkalamance ya faɗa san ransa.
Munafiki ne tsohon nan, ya addabi kowa a gidan nan.
Ba wani abu, za ku zo ku same ni a ofis.
Zai zo dai ya same ka, ka je ka same shi, ni daga baya na biyo ka.
Bayan tiya akwai wata zata tun da fa ya ambaci ofis, su kiransu masifa ce.
Gaskiya ne.
A san me ya faru da ni da na ziya yawancin gidan kwana biyu ne a sume.
Wallahi ka je kawai, in ka dawo ni kaga zan ja stool boy kai mi can. Share can. Je ka same shi.
Labarina.
To. Assalamu alaikum.
Sanin ku da zuwa, yawa sanin ku, me kuke so?
Yau wasannu. Furan nan taku mai daɗi zaka bani.
Ni kuma yogurt mai zaƙi nake so.
La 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 Ahmad, ni kuma ice cream nake so.
Ni kuma yogurt mara zaƙi, wato unsweetened.
Insha Allah za ku samu abin da kuke buƙata a nan wurin.
Rufaida yogurt, fura da kuma ice cream akwai tsafta tun daga wajen haɗawa har zuwa wajen sayarwa. Za ku iya zama a shagon ku sha ko kuma ku tafi da shi gida. Akwai su kala-kala kamar haka: yogurt mai lita 2 ko mai lita 1, sannan ƙanana waɗanda yara za su iya tafiya makaranta da shi, ga kuma mai zaƙi da mara zaƙi saboda waɗanda ba sa buƙatar zaƙi. Akwai fura 330 ml da 550 ml, sannan ice cream 7 ounce da 4 ounce. Muna da rassa a garuruwa daban-daban a faɗin ƙasar nan kamar Kano, Abuja, Lagos da kuma Port Harcourt. Sannan za ku iya samun kayanmu a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Rufaida Yogurt.
Ku saurari muhimmin jawabi daga bakin tauraron zamani.
Wannan ƙasar tamu za ta iya riƙe dukkaninmu, gabaki ɗayanmu, daga kowane yanki, kowace ƙabila, kowane addini. Kuma ina so na ƙara muku ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da nemo hanyoyin kafa wannan haɗin kan cikin adalci da amana domin ƙaruwar kowa da kowa. Don wannan babban nauyi ne da ke kan kafaɗinmu da ni da ku. Waɗannan su ne ababen da ya kyauta a ce ana tattaunawa a kansu a halin yanzu. Mutane da ke gefe suna fatan wannan ƙasar tamu Najeriya za ta rushe, ta yadda su ne za su amfana da hakan, da sannu za su kunyata.
Ina mai tabbatar muku, ku da kuke sauraro na a yanzu haka, ku za ku kawar da faruwar hakan. Allah ya taimaki ƙasarmu Najeriya. Ina godiya sosai.
Wannan saƙon jan hankali ne daga bakin tauraron zamani, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya,
Profesa Yemi Osinbajo, Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.
GCON.
Labarina, Labarina.
Umaru, dangane da batun Mamuda, ni fa ina ganin kamata yi ka je ta kai neman sa.
Ta kai dai ta kusa da Samaila?
Ita fa dai ta kai wacce ka sani. Ka san wato na lura idan Mahmud yana kusa za a riƙa samun wani abu zai riƙa fitowa daga hannun yarinyar nan Laila. Saboda na lura yarinya ce mai buɗaɗɗen hannu. Kuma har yanzu Mamuda yana zuciyarta. So gara tana ganin shi a kurkusa.
Ita Lailan?
Kwarai da gaske.
To amma Baba Dan Audu, me zai kai Muhammad ta kai?
Eh, wato akwai wani lokaci can ina jin da na taɓa ɗaukarsa muka tafi garin Takai. To sai ya haɗu da wani ana ce masa Juli. Sai suka shaƙu sosai da shi. Kai har sai da na taho na bar Mamuda a garin Takai saboda shaƙuwar da suka yi da wannan yaro. To ka kuwa duk yadda aka yi, kai can ma zai nufa, ni na sani. Inda ai ba inda sani in ba can ɗin ba.
To haka ne Baba Dan Audu, ai kawai sai mu shirya gobe kawai mu tafi takan da kai.
Kai ina ai ni ta kai ba za ta zo min ba yanzu. Akwai wata jagwal ne can da na baro ta tana nan jiƙaƙƙiya. Amma kai dai zan makwatance tiryan tiryan har inda zaka same shi.
Shikenan Baba Dan Audu, zan jira sai Allah ya kai mu gobe.
Mafi mishkila, mishkila mafi.
Ba komai sai ka daɗin.
Insha Allah.
Shikenan.
Ka bi a hankali fa da Allah ka kula.
A ba wani abun nan. Na ce Baba Dan Audu. Na ce to me zai hana in wuce ma da kayan gida sai ka ɗauki wacce aka ɗinka?
Ba komai, ai duka zan ɗinka su.
Na ga yadda ka riƙe ne baka jin daɗin riƙon da kai shi yasa.
Ai haka muke riƙe darduma ko a Saudiya. Mun saba da riƙe taka. Mafi mishkila, kar ka damu. Je ka, zan zo zan ai duka da ke so ma ɗinka su. Eh, ba komai.
To,
Je ka kawai, kai dai ka kula.
zan jira ka.
Mhm.
In ka dawo ɗin ba sai kai muku tantan sai mu abin nan kenan.
Eh, to. Je ka maza, maza je ka.
To ba damuwa. Baba Dan Audu ba komai.
Waye ni?
Azalimi ba kuɗi na.
Ni?
Kai mana.
Wani kuɗi?
Kuɗin da na ɗauko ka je daga airport ka aje ni a bakin shopping ka gudu.
La la, ba ni ba ne. Ba gaskiya ba ne. Ni jiya gaba ɗaya ina gida ma ban ma ko waje ban fito ba.
Billahi lazi ba za ka rena mu hankali so bi kamar yadda ka rena mun jiya ba. Ba inda za ka je sai ka bani kuɗi na.
Ai sai kai.
Kai me haka ne wai malam?
Kaga malam, kaga ba kuɗi na.
Me haka ne wai? Wai me haka ne?
Kai ba ruwanka. Wannan mutum azalimi ne. Jiya na ɗauko shi ba irin yawan da ban yi da shi ba amma ya hana ni kuɗi na.
Idan ka sake ce min azzalimi zan tsinke ka da mari, ka ji na gaya maka.
Ni za ka mara?
Kwarai da gaske.
Dan Allah mare ni. Na ce ka mare ni ka gani. Dan Allah ka mare ni.
Ka saka min rigar.
An ƙya sake kai suka shi. Kaga in ba biya ba za ka ƙyale ni.
Ka sake shi malam ko?
Ba inda zan sake shi.
Ka sake shi nace.
Kaga ba inda zan je sai ka bani kuɗi na.
Ka sake shi ko?
An ƙya sake shi.
Yaya?
Allah, me yake faruwa?
Kaga wannan mutumin jiya ne na ɗauko shi daga airport sun sauka a jirgi. Muka je da shi wajen 'yan canji, yayi canji. Muka tafi da shi wajen supermarket ce in kai shi babban shago. Na je na kai shi. Ƙarshe sai ya zirare ya gudu. Da na gaji da jira na je na tambaya sai aka ce mana ai wannan mutumin ma ko shagon bai shiga ba, kawai wucewa ya ta bakin gurin ya banni a gurin a tsaye.
Haka ne?
To yanzu saboda Allah wannan labari nashi yayi kama da gaskiya? Eh? Ya fice ya ɗauko ni daga airport. Kenan daga jirgi na sauka, ni ba matsiyaci ba ne. Ya fice ya kai ni gurin 'yan canji. Kaga kenan da kuɗi a ƙuguna. Sannan har in gudu in bashi, nawa ne kuɗin nasa? Wannan labari ba gaskiya ba ne. Idan ma kuma gaskiya ne, ni jiya gaba ɗaya. Ni jiya ban fito daidai da ƙofar gida ban fito ba. Ina gida cikin AC ina hutawa.
Kaga na rantse ba inda zaka matsa daga nan gurin sai ka bani kuɗi na.
To malam, ko dai kuskuren aka yi ko dai ba shi ba ne dai.
Wani kuskure shine wallahi ka ji tsoron Allah.
To da tsoron ka zan ji?
Don Allah a yi haƙuri, a riƙa haƙuri da juna. Don Allah a yi haƙuri.
Sha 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 banza
Amma dai wallahi wasu mutane ba sa tsoron Allah wallahi.
Kana daga cikin su wallahi, kai kana daga cikin su.
Shikenan ka je mahaɗa a lahira.
Allah ya kai mu lahirar.
Umaru, ɗauki mashin ka tafi ka.
To shikenan, sai ka dawo, sai ka dawo.
Ina zan tafi gida.
Ka dawo.
Haba.
Wallahi.
Salamu alaikum.
A a a.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Baba ɗan Audu.
Na'am.
Yaushe a gari haka?
Wallahi jiya jiyan nan suka watso mu.
Subhanallahi, an haɗu da tsotsayi kenan.
Wallahi kuwa. Yanzu ma ai na zo ne in fara biyan kuɗin komawa ta.
To, to, ba jira kenan.
A'a, ai kai ma ka san ai ba zan iya zama a ƙasar nan ba. Kirga ka gani 500,000 ne.
Gaskiya ne. Ok, nan 500 ne ko?
Eh, duba ka gani. In ko da kika ga abin da za mu yi da kai, ciro min 20,000.
Baba ɗan Audu, kuɗin nan ka ba su sun cika daidai 500 su ji daɗin lissafi.
Ai ba ni da ko sisi ne a aljihuna. An samu ɗan abin da zan riƙe. Ko ba haka ba ne? Sai dai kuma ina da haja in za ka saya.
Menene?
Shadda ce.
To, ni Baba ɗan Audu in za ka yi min sauƙi ai sai in siya.
To ga ka dai.
Eh.
Wannan in bar rashin kuɗi, ai da ni na ɗinka wannan wallahi.
Kai ma wannan Baba ɗan Audu ai ta na mata ne.
Ayo, mata ni na waye?
Gaskiya ne.
Ni ka kawo min shawarma kawai. Ku ba da order naku.
Mai talaucin magana, me ake da buƙata?
Ka gane? Ka kawo min cikin shawarma without beef.
Kin san ni a matsayina na gwamna bai kamata a ce na fara ci ba, talakawa na ba su ƙoshi ba. Ta haka ne al'umma za su gane zan yi adalci ko ba zan adalci ba.
A?
Ba Allah, ka kawo mata cikin shawarma, ni kuma duk abin da ya ragowa ya saura sai a kawo ni in yi ta annabawa.
Kamar ya samu maka abin da Allah ka ba da order da Allah ya samu ya tafi wannan wani magana da za mu yi da kai.
Idan na ba da oda kun ci na ci, ta ina ya za a gane na fi ku imani?
Excellency, ka ba da order yi magana.
Ka san me ya kamata ka kawo mini? One chicken shawarma, sannan da Rufaida yogurt vanilla. In sunsuna ko da kaɗan ne ba sai na ci ba. Sunsuna kawai zan yi.
Eh, mun ji. Excellency. Salma, kuna da labarin cewa Mahmud ya disappearing tun lokacin da abin nan ya faru?
Eh, ina sani.
Ka sani? Kuma amma shine baka gaya mun ba?
Luke zababbar yarinya. A matsayina na gwamna bai kamata in dinga shiga shara babu shanu ba, in dinga shiga abubuwan da babu ruwana. Mu a tsarinmu na masu mulki ba ma yin abu har sai an riga an sanar da mu mu yi sai mu aikata. Amma idan ba mu shiga ba sai ki sa a zama mana yarfa irin na siyasa ana cewa ba ma cikawa.
Matsala na da kai Excellency, wani lokacin kana da abun haushi.
To ai kenan.
Ta yaya za a ka san abu irin haka muna tare kuma baka gaya mun ba?
Me naki a ciki? A wanda why kika tara mu a wurin nan domin wannan magana?
No, Hajiya Salma mai talaucin magana. Zababbar yarinya, she was trying to help wannan kalihun ta taimake shi ya fita daga cikin halin da yake ciki saboda dan samu wannan ya tada komada.
Yawwa, yawwa Excellency, kai ka gane magana. Duk da dai na san Mahmud bai kyauta ba, abin da ya bai kyauta ba. To amma fa karki manta, Tali abin da duk rashin kyautatawa da ta yi wa mahaifiyarta bai sa na daina ɗaukar nauyin karatunta a makaranta ba. Saboda haka ni ina ganin Mahmud ma za mu iya ɗaukar shi haka tunda duka ana tare ko?
Warai ma kuwa.
Ni kuma ina ganin hakan da ke ƙoƙarin yi, kina son sa har yanzu.
Amma Salma, me yasa kike zargi na ne? Ni ce fa na gaya wa Mahmud bana son sa. Ko kina tunanin zan bijirwa mahaifina akan wani Mahmud ne?
To in dai haka ne ki fita daga harkansa, domin duk mai hankali zai yi tunanin kina yin haka ne domin har yanzu kina son sa.
Kuma shi kenan ba a wata alaƙa sai ta soyayya.
Saboda tsohon saurayinki ne, kowa ma haka zai ɗauka. Sannan sannan a hankali mahaifinki labari zai kai mishi har ranki ya ƙoƙarin ɓaci.
Look, zababbar yarinya. Abinda mai talaucin ta magana, she was right. Bai kamata a ce a matsayin ki na mace wadda take da daraja da kima da mutunci da kamala da yakana da sanin ya kamata ba ki dinga sa kanki cikin wannan tarkacen abubuwa. Ki yi tunani akan wannan abubuwan ba.
Shikenan, sai ku tashi mu tafi.
Mu tafi ina? Odar tawa da zan zuƙi Rufaida yogurt ɗin ne ba zan sha ba?
Ba shikenan mun gama abin da ya kawo mu ba? Sai ku tashi mu tafi kawai.
A'a.
Me haka Laila?
In na tafi in je in biye ki wannan yawon da muke a gari in yanke jiki in faɗi? Tun ban kai kujerar mulki ba ulsa ta kashe ni? Zababbar yarinya, please come down and have a seat. Here she comes. Ah, excuse me. Where is Rufaida yogurt in the table?
Dan madara wallahi fura in dai ba ta Rufaida bace, wallahi akwai matsala. Super dip aka saka da kwalbar nono. A zama yarinya, wannan mai kawa ya kamata ita ma a mata kwamishinan shawarma in Allah ya ba mu kujera, saboda a samu damar samun shawarma ta bib da kaji. This is Rufaida yogurt. Bari an ɗan nana hanci na ko da karan ɗan nana yi tofin. Alhamdulillah. Zama yarinya, zan baki labarin lokacin da muka tafi Maroko.
Labarina, Labarina.
Ya dai?
Kai Abba! Abba, a ina ka siyo wannan shinkafar?
No.
Ina tambayar ka, a ina ka siyo wannan shinkafar?
Akan hanya na siyo ta.
Akan hanya? Haka muka yi da kai? Ban gaya maka cewa a gidan nan shinkafa green rice za a riƙa ci ba? Shi ne za ka je ka ɗawo min shinkafa da tsakuwa? Bari in gaya maka wani abu. In dai shinkafa ce, to green rice ita ce fatanmu. To ka tafi ka je duk inda green rice take kama ita.
Kamfanin shinkafa. Green Rice kamfani.
To ai dole ma Alhaji ma ya gane ma cewa waccan shinkafar ma da na siyo ma da wannan kalar shinkafar green rice ɗin ta bambanci, wani aikin ma sai green rice.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah ya hayyu ya qayyumu, wanda ya halarta kasuwanci ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabuɗin nasara haƙuri, mabuɗin arziki tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya adalci da gaskiya. Hakika mu a rukunin kantunan El Samad da ke shaƙe da nau'in galla-galla kuma 'yan yayin atamfofi, leshina da shaddodi, materials da sauran kayayyakin kwalliya na ƙawa da sheƙi da kuma suturta jiki daidai da zamani. Muna kuma yi muku mabuɗin kunne da idanu na sake dawo muku da rangada rangadan atamfofin kamfanonin Nicham, UNTL da dai makamantansu waɗanda aka sarrafa su a nan ƙasar mu Nigeria a bar alfaharinmu domin su yi gogayya da na ƙasashen Turai da Afirka wanda a yanzu ake kiransu excellent. Son kowa a rukunin kantunanmu na El Samad. Wai wai wai, eh shakka babu. Ina mata masu son cancaɗa ado don burge mai gida. Ina mata masu son kecere ni a gidan biki. Ina mata masu son zama taurari wajen caɓa ado a tsakanin mata masu ji da kansu. Mu ne El Samad. Ohoho, El Samad. Domin gani da ido sai sari ko ƙarin bayani. Ku kasance da mu El Samad a rukunin kantunan El Samad da suke haƙwarya birnin Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Labarina, Labarina.
Kai, Excellency, ya ka kwafsa min haka? Kai da ka san Salma ba goyon bayana za ta yi ba, amma ka je ka biye mata?
Zababbar yarinya, ba haka ba ne yarjejeniyar mu da ke. Abinda na gaya miki shine ki ci gaba da son Mahmud, amma ban ce miki ko da ba za ki fidda shi a ranki ba, ki ci gaba da son shi, amma ban ce miki ki ci gaba da kula shi ba.
Ni fa wannan magana naka is too confusing wallahi. Ni ina mugun tausayi Mahmud, kai baka gane ba ne. Ni musamman ina tuna yanayin kamannin shi yanda ya shiga lokacin da nake mashi wannan maganganun.
Zababbar yarinya, ba wai ba na tausayin Mahmud ba ne ba. A'a, ba na son ki sa damuwar Mahmud a ranki har ta je ta haifar miki da wata damuwar ki. Ki gane, duk da na san cewa ke ba mace bace wadda za ta iya ɗaukar wasu abubuwa na shiririta kamar yadda budurwar ta ɗauka. Na san akwai abubuwa da yawa wanda ke ba za ki iya ɗauka ba. Try to understand me. Albeto, ga ni nan ni da zababbar yarinya.
Labarina, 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 Labarina,
Yawwa, to kaga haka zai ɗan yi. Alaikum salam.
Ga files ɗin nan.
Ok, to ajiye mu ga.
Na sa hannu sai in miki magana. Bismillah wa billah wa min Allah.
Assalamu alaikum.
Je ki na sa hannu. Ya aka yi? Sumayya?
Na'am.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya ummar ta?
Tana nan kalau, ta ce a gaishe ka.
Ina amsa in kin je ki ce mata. Yawwa. Akwai wani kamfani da suka ɗauke ni a matsayin ambassador. So sun nemi mawaƙiya mace. Na ba da sunanki. To binciken da suka yi, Allah ya sa kaɗan suka yi, sai suka kuma amince, saboda kin san kusa album ɗinki da kika sake ɗin nan shi yake ta trending yanzu. Ki shirya za mu wuce Abuja sai mu je a sa hannu ko?
To alhamdulillah, na ji daɗi sosai.
Kar ki damu, ba za ma ki ji daɗi ba sai kin ji kuɗin tukuna.
Allah sarki. Nawa ne kuɗin?
No, kuɗi ne masu nauyi sosai, so ba za ki gani ba, zan gaya miki ba, sai dai ki gansu a rubuce.
To shi
Da in kika ji su yanzu za su sa kanki ya nauyi.
To shi kenan.
Eh, kar ki damu.
Kai, waye wannan? Waye wannan ya zo yi min ƙerere a yana tare min iska?
Sunana Aliyu Alhassan ɗan gaske, aka Presdo.
To, ɗan gasken da na sani?
Ƙwarai kuwa.
To, koma dai ɗan ƙarya ne kai. Ina so ka sani tun da ka shigo gidan nan akwai ƙa'idoji da dokoki da ya zama dole ka bi su. Zo nan.
Kai ba ka ji sarki na wa gane ba ka zo ba ne?
Ina jin ka, sai kuma me?
Koma dai yaya ne, tun da ka shigo gidan nan ina so ka sani ka zama talaka na, kuma ya zama wajibi kai man biyayya ko kana so ko ba ka so. Idan kuma ba haka ba, ƙila akan hanyarka ta shigowa nan ka ji wasu ƙatti na ihu, to kai ma za a yi maka irin wannan, don za ka yaba wa aya zaƙinta.
Kai tsoho, mai magani na sai Allah, ka san ko ni waye?
A'a, ban sani ba, kuma ba na buƙatar in san ko kai waye. Kawai dai abin da nake so ka sani ya zama wajibi kai man biyayya, ka zama kana ƙarƙashina, don nan ba inda ka baro ba ne.
Kai ni za ka kalla ka ce wani ni za ka kalla ka ce ka gaya magana ka ce ka kalla kai isa ka kalle ni.
Abi da kai.
Abokina, anya tun farko nan gidan ya kamata a kawo ka? Ni na ce mahaukaci ne kai. Don in ba mahaukaci ba, duk tsawon shekarun da na yi a gidan yarin nan ban taɓa samun mai tsaurin kai irin ka ba.
Kai ɗan banza ni. Na fi ƙarfin ka ce mun mahaukaci, wallahi.
Ni ka tofa ma yawu?
To waye kai?
Ya tofa min yawu kuma ku bar shi akan yawunsa?
Wallahi ɗaya bayan ɗaya. I will hold you down. Wallahi sai na yi maganin ku wallahi.
Gidan mahaukata ya kamata a kai ka ba gidan yari.
Ƙarya kake, ni ba mahaukaci ba. Ƙarya ne.
Kula fa sarki yana ma magana kai.
Ƙarya ne.
Ba ni
Ƙarya kake.
ku bani abin wankin fuska.
Shege yayi na kasa.
Suka shi ya suma. Jefa masa hularsa.
Ku janye min shi daga can.
Waye? Wai waye?
Waye? Ban gane waye ba. Dama kina sa ran wani zai zo ne a wannan daren da zaki ce waye ne? Ha? Ki buɗe min ƙofa da Allah. Wani irin abu ne wannan dole dole?
Har kai ka samu kuɗi ne da ka fara yawo a titi da daddare?
A ina ka samu kuɗin?
Amma dai ba za ka gaya min cewa ka gana da baban yarinyar nan bai baka kuɗi ba.
Yanzu maimakon ki fi damuwa da ɗanki, shin ma ki ji tsarin da na je da shi ya samu karɓuwa ko a'a? A'a, hankalinki ya karkata saboda ƙyashi, hankalinki ya karkata akan kuɗi.
Ai duk wani tsarin da za ka je gyarawa, nashi nafila ne, naka kuma farilla ne.
To ni ko ganin mahaifin yarinyar ma ni ban yi ba.
Dan Audu kenan. Ai na kira Umar ya ce min kai kana ciki shi yana waje.
Da yarinyar ba? Ai da yarinyar muka zauna. Ni wallahi na yi da ita ta haɗa ni da mahaifin nata. Ta ce ko ta haɗa ni da mahaifin babu wani labari, ba abin da zai canza. Saboda da ita da mahaifinta sun riga sun yi tattauna akan maganar Mamuda, sun ce sun rufe shafinsa. To sake dawo ma da mahaifinta maganar kamar saba alkawari ne. Shikenan daga ƙarshe ta bani yan shaddoji na je na saka su a kasuwa. Shikenan sai kuma mai kiso kiji.
Na tabbata ba iyakacin abin da ya faru ba kenan.
To shikenan, a bar magana, a bar magana kawai gaba ɗaya, shikenan. Shikenan.
Na tabbatar daga ƙarshe ka roƙe ta kuɗi. Domin wannan ba ƙaramin aikinka ba ne.
Kai jama'a. Yanzu maimakon ma ki bari in tuna miki cewar kina da miji, mun kin tsaya sai surutai kike marasa amfani.
Ba na so.
Ba kya so?
Eh.
Dogogin koma gidan jiya ne? Ah, wala tuwa. Ko da Allah a ce dai in bar ki shekara da shekaru. In dawo yau kwana biyu ba kya zumuɗina da safe, ba kya zumuɗina da rana. Ai dole in tunanin kin koma gidan jiya. Wallahi. Kai, kai. Kawai dai tun Allah na tuba.
Abin da za ka gaya min kenan? Eh? Abin da za ka gaya min kenan? To ka je na barka da fitar rana zuwa faɗuwansa.
Kinga. Kinga.
Labarina, labarina.
Noma tushen arziki.
Hanya ce ta haɓaka tattalin arzikin ƙasa.
China, America, Brazil da India, Russia, Faransa, Tunisia, Morocco da Algeria sun dogara ne kacokan kan arzikin noma.
Iya arewa kaɗai za mu iya noma shinkafa, alkama, masara da doya wanda za ta iya ci da Najeriya har ta tsawon shekara 2 in har akwai ingantaccen kulawa.
Tuni gwamnatin Babu Buhari ta shiga kyakkyawan tsari da gwamnatin ƙasar Morocco, inda ta bamu sinadarin haɗa takin zamani domin samar da takin zamani a ƙasa baki ɗaya.
Tun shekara ta 2015 gwamnatin Muhammadu Buhari ta fidda tsare-tsare na ba da tallafin kuɗi ga manoma.
Ana kiran tallafin da Anko Barwa, tsari ne da ya taimaki dubban al'umma a yankunan wannan ƙasa tare da ba su kayan abinci da kuɗin shiga.
Ku bani misali na waɗanda suka yi arziki da noma a wannan yankin namu.
Ga su nan irin su Garba Talauci.
Yanzu na zama Garba mai arziki, na mallaki gonaki, ina ɗaukar kayan abinci a kasuwar Dawanau.
A da da iya fetur kaɗai muke samun riba, amma yanzu daga kan zuma, riɗi, gyaɗa, ƙwallon kashu, waken suya. In ka ji abin da suke shigo da ƙasar nan, sai ka kwana kana sa Muhammadu Buhari albarka.
Ina bin wannan hanyar a kowace rana a cikin ranakun mako. Injina bai taɓa bani matsala ba.
Suna kirana da Walƙiya ne domin ni nake ɗaukan su in je in dawo da su. Injina baya bani matsala.
Jama'ata, ina nan lafiya, injina yana lafiya.
Suna da wani abu da suka yi tarayya a kai, man injina na Ammasco.
Yawwa, ga mutane na sun zo.
Bari na sabunta musu injinansu da man inji na Amasco. Amasco Engine Super na wannan ne.
Baba Goni.
Amasco Oria 40 na wannan ne.
Baba Goni.
Shi kuma Amasco Batal 5000 SM na wannan ne.
Baba Goni.
Ina gabatar muku Amasco Synthetic SAE 5W30. Sabon ingantaccen man injina na manyan motoci na zamani irin wannan. Haka ne da sauran 'yan ƙungiyoyinmu ke sabisin miliyoyin ababen hawa da man injina na Amasco.
Lafiyar injina shine man Amasco.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Labarina, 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 labarina.
Ya ka ji ne? To wannan somin taɓa ne. Bara na ja kunnanka don ka ji irin dokokin gidan nan. Nan shine ɗakina. Ya zama wajibi kullum kai za ka riƙa share man ɗaki.
Dole ne.
Sannan yadda kowa yake bin layi ya karɓi abinci, kai ma haka za ka bi. Sannan kai ne na ƙarshen karɓar abinci, kamar yadda kai ne na ƙarshen shigowa gidan nan. Haka zalika, babu wani da ya isa a cikin gidan nan ya ci abinci sai bayan na gama cin abinci, kuma duk yunwar da yake ji. Ka ji wannan? Sannan ina jan kunnanka, kada ka kuskura ko da bakin wasa ka gaya ma jagororin gidan nan abin da ya faru da kai. Duk da ka kuskura ka faɗi nan za ka kwana can azaba. Ina fatan ka ji wannan. Tuntuɓe daɗin gushe shine ya zama wajibi, wajibi ka zama mai biyayya a gidan nan don ka zo wata duniyar ce.
Da umarnin sarki.
Ni ne babba, ba wani shege. Ku tashi mu je. Ya kaji inda kaji? To ka bi ni a hankali. Ina jan kunnanka. Na fi ƙarfinka. Na fi ƙarfinka, baka isa ka ja da ni ba. Wannan ita ce jan kunne na ƙarshe. Ga bursunoni nan 'yan uwanka, su ma sun ja sun faɗi. Ka ji wannan? Idan kuna son 'yancinku a gidan nan, ya zama wajibi a yi mun biyayya.
Dole ne.
Matsawar ka ce za ka bijire mu, to kuma kai da jin daɗi a gidan nan? Ku tashi mu je.
Yaushe za mu je? Ba zo duk kai ga baya. Wai mu shi kenan, yaushe za mu samu yanci a gidan nan?
Allah kai mana shiru da Allah.
Don ranar da na bar gidan nan, ko a wace duniyar wannan tsohon yake, na rantse sai na nemo shi na kashe shi.
Sai dai a dada ne kurkukun nan in gama rayuwata a ciki.
Wai wannan wani irin wannan ɗan iskan mutumin, wai wani irin ma ƙaurin gindi ma ya samu a gidan nan har da zai riƙe mana wulaƙanci? Me kuka yi masa buku tukunna ma?
La ba abin da muka yi mai. Kawai tsabar ƙwarewa a munafunci ne a gidan nan mutumin ne ya sa mu a gaba. Kuma jagwado duk shi yake ja mana wani zubu.
Wannan tsohon da kake ganin shi ba kowa ba ne face tsohon Najadu. Baƙin munafiki, ina ji salon munafuncin ne ma ya sa ya shigo gidan nan. Duk wani sarraka na farsinonin gidan nan shi yake kai wa gandirobobin nan. To munafiki dama yana samun gida. Saboda iya munafuncinsa su da kansu suka natsa shi a matsayin sarkin gida.
Ya za a yi a ce kamar ni duk inda na je ina yin abin da na ga dama, abin da nake so, babu wani wanda ya sai tokare ni. Sai da na shigo cikin nan gidan za a samu wani wayyaci mun mutunci.
Ai dama duniya juyi juyi ce, in ji kwaɗo da ya ji shi a ruwan zafi.
Da Allah kai mana shiru da Allah.
Wallahi ni na fahimci duk mai son zama lafiya a gidan nan dole sai ya bi tsohon munafikin nan.
Wa ni? Haba, uwata da ubana kawai nake wa biyayya. Wani ƙaton tsohon alakon kwaɗin zan wa biyayya? Na girma haka wallahi.
Duk duniya babu wani namiji sa'ana ko kuma wanda ya girme ni wai da zai juya ni ya yi min duk abin da ya ga dama. Wallahi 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 sai na kawo ƙarshen wannan gayan a cikin kurkukun nan kafin fita. Sai ya zama yaron ku wallahi.
Kan mun a waje ne ya isa ya mana haka.
Mu mazaje ne and we must prove it.
Ba za mu fita ba ne?
Wa sun manja kwana sun ragargaje ni wace fita.
Sai mun huta.
Labarina, labarina, labarina.
Buɗe masa buɗin. Kaya ciki.
Ka ganta ko? Ka ganta.
Normal ne wannan.
Wallahi.
Layi la yayin ta ake wallahi.
Wallahi.
Ai wannan mota in ka siye ta a waje na za ka ji daɗin ta.
Kai ne mai mota?
Ni ne mai mota.
Nawa aka mata kuɗi? Na ga an feshe ta.
Ai ku matsala ku masu sayan mota kenan. Ba za ku sayi mota ba sai kun kushe ta. Ciniki kan da nawa aka sayi mota kai za ka yi mata kuɗi.
Kaga wannan motar? Duk da an mata fenti in ka siye ta wallahi sai ka ci riba.
Wannan motar fa yayin ta ake. Dan in ka siye ta ba ƙaramin shanawa za ta ba, ina gaya maka.
Dalla mu fasar da maganan ga wa'annan sun zo da Allah.
To me yasa? Kuna so mu sayi rikici ne?
A ba normal ne, inda rikici zan kawo ka ne.
Salamu alaikum.
Juli? Ai na ka san Umar.
Gidan mai aka kwatanta masa aka ce masa kai yake nema.
To amma ya aka yi san ina nan?
Baba dan Audu ne ya kwatanto min ya ce in zo gidan man tambaya.
Babu ɗan Audu. Ya dawo ne?
Kwarai ko ya dawo.
Haji UC.
Eh.
An zo siyan motar ne? Dan na san kai ɗan samba ne. In dai an ganka a wuri ɗauka aka zo yi.
To kai ina ruwanka? Ita na zo siye. Wani abu?
To ba za a siyar ba, kai haƙuri.
A da Allah dakata. Wannan mota tawa ce. Ina da buƙatar in sai da ita. Kuɗinta nake da buƙata ba ita ba.
Wai Mahmud, wai motar taka zaka siyar?
Na ruwanka Umar, mota ta ce kuma zan sayar.
A da Allah malam, da Allah kamar da Juli ya faɗa. Motar nan ba za a sai ita ba, ku yi haƙuri da Allah.
To dan iya motar ka ce me damuwa kan?
Kaga, kaga, kaga da Allah. Wannan motar tawa ce kuma ba hawanta nake yi ba. Kuɗinta nake da buƙata a hali yanzu ba ita ba.
Eh ba mota ta bace taka ce, amma ba za a sai da ita ba malam.
Na ruwanka Umar.
Malam ba fa za a sai da motar nan ba.
Dakata malam.
Kaga da Allah, Allah ya ishe ka da Allah. Ba za a sai motar nan ba, ku je kawai. Da Allah minti ɗaya mu magana da Allah ce.
Sima, ku je zan neme ku leta. Ku je za mu neme shi leta kawai. Ku je, ku je kawai, ku je, ku je, ku je, ku je, ku je.
Mahmud, me yasa zaka sai da motarka? Me yasa zaka zaɓi wancan layin rayuwar? Na san cewar dole zaka tsinci kanka cikin garari wanda kai tsammani da ma wanda baka yi tsammani ba. Amma ba haka ya kamata ka fuskanci halin da ka tsinci kanka a ciki ba. Juli ya faɗa min baka da aiki sai shan kodin.
Bai kamata kai rayuwarka haka ba. Mahmud, kana tsammanin za ka sha kodin kai ta bacci don ka manta damuwarka? Haba Mahmud. Saboda Allah, ka duba fa ga yadda rayuwarka ta sauya. To ɗaya daga cikin illolin shan kodin kenan, duk sa ka kana manta wasu abubuwa na ci gaban rayuwarka.
Umar, da kai kake cikin irin halin da nake ciki, to da na tabbatar da abin da za ka yi sai ya fi haka.
Ban taɓa tsintar kaina a cikin halin da kake ciki ba. Amma mutane da dama sun tsinci kansa a irin halin da kake ciki ba kuma wannan hanyar suka bi ba. Wallahi Mahmud, halin da kake ciki yayi muni matuƙa, amma damuwar da ka jefa kanka har ya fi wancan. Haba Mahmud, dan Allah, kowa na ci gaba da rayuwarsa amma ka zo ka tsaye da taka rayuwa. Yanzu da mu zo ma motar ka aka siyar.
Ni kaina abin ya ɗaure mun kai. Shi yasa kuke ɓoye mu? Shi kanci Siman sai wani murna yake yi saboda wai zai samu la'ada.
To ina da buƙatar kuɗi don na sayar da mota ta sai me?
Saboda ka dinga shan kodin ba? Wai Mahmud, haka za ka zauna a rayuwarka kenan?
Julie, idan ka gaji da zama da ni ya kamata ka sanar mu sai in bar nan gidan.
Da zan gaji da zama da kai, da ba za ka ɗauki tsawon lokaci a nan ba. Rayuwarka muke so ka gyara.
To ba zan gyara ba, a ƙyale ni a haka nake buƙata.
Wai Mahmud, Mahmud, me haka ne? A'a, haba dan Allah Mahmud.
Umar, ina son gaya maka wata kalma guda ɗaya. Kada ka ƙara zuwa gare ni. Kada ka ƙara shiga rayuwata. Ka bar ni in yi rayuwata yadda nake so. Ka ji na gaya maka.
Mahmud! Mahmud! Mahmud!
Rabu da shi, yanzu babu abin da zai fahimta. Ba za ka iya jawo hankalinsa ba. Wace ce Sumayya?
Wata budurwarsa ce, me ya faru?
Na sha jin yana ambatin sunanta a mafarki. Da za ta zo, da ita kaɗai za ta iya sarrafa shi.
To ita ba za ta je ba.
Haba Rukayya, baki ji halin da aka ce yake ciki ba ne?
A'a, Sumayya, to ke kika sa shi a halin da yake ciki? Ya kamata ki yarda da abubuwan da nake gaya miki, cewa Mahmud sakare ne. Me yasa idan abubuwa suka cushe mishi zai shiga halin shaye-shaye? Ke lokacin da ya guje ki, kin shiga halin shaye-shaye ne? Idan ma kuma tunani yake yi da abun da aka faɗa masa na rashin asali, ke ma fa kin taɓa shiga irin wannan halin ruɗanin. Kin ga Sumayya, ba zan bari yanzu kin hau hanya daidai wani shashasa ya zo ya saki sake kaucewa ba.
Wai me isa riƙa yake magana ne kaman baki da imani?
Kaga Umar, abokinka shine ba shi da imani, domin duk mai imani idan matsala ta same shi, inna lillahi yake karantawa, sannan ya dinga yin addu'o'i. Kar ka bari kai ma in dinga ganin ka a matsayin mara imani. Domin ban ga dalilin da zai sa ka dinga ɗaukan mutumiyan kirki kana janta zuwa wajen wanda ba shi da hankali ba.
Eh, ai dama shiryayyu ne suke zuwa ga batattu sai su gyara su.
To ita ba za ta yi ba.
Zan je.
Haka kika ce? To Allah ya ba da sa'a.
Da Allah ƙyale ta. Zan je gida in shirya sai in fito sai mu san inda za mu haɗu ko?
To shikenan, idan kika fito sai ki kira ni.
Okay.
Labarina, Labarina.
Salamu alaikum.
Kin taho kina sauri zaki je wurin Muhammad ko? Shashashar banza, shashashar wofi. Yanzu idan Lukman ya san wannan labarin, da wani ido za mu kalle shi? To ba za ki je ba. Kuma ko ba yanzu ba, ina so ki sani ban yadda ki haɗu da Mahmud ba. Idan kuma Kika kuskura kika haɗu da shi, ban yafe ba.
Labarina, Labarina.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.